To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattauna, shirin da kan zo muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, wanda muke kuma da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. To a yau a cikin shirin namu a yau ranar Talata za mu yi duba ne akan abin da ya shafi rabon tallafi ko wato kayayyakin tallafi da gwamnatin tarayya ta ke rabawa, musamman ma a jihar Kano, wanda wato ya haddasa cece kuce, muryoyi suka tashi, ko kuma mu ce an bar baya da ƙura, inda wasu ɓangarori da dama suke korafi akan yadda aka raba wannan kaya da ma wasu batutuwan da ke da alaƙa da wannan za mu yi duba a cikin shirin namu. To amma kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci, amma ba jimawa za mu yi ba. Idan muka dawo zan gabatar da bakon da muke tare da shi, sa'annan kuma mu nausa cikin shirin gadan-gadan. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu don wato a ganin yadda al'amuran za su kasance. A dakace mu takaitaccen lokaci. To a da farko dai muna ƙara ba da haƙuri bisa jinkirin da muka samu, wanda har kawo yanzu muna gab da wato bakon namu yana gab da shigowa ɗakin yaɗa shirye-shiryen namu, wanda kuma za mu tattauna akan abin da ya shafi wato dambarwar siyasa akan wato abinci da aka ba gwamnoni su raba, wanda hakan yake wato baya ga abinci da kuma taki, wanda wasu jihohin ake korafin cewa wasu gwamnonin ma sun faɗa da baki su cewa ba su karɓi wannan tallafi ba, yayin da gwamnatin tarayya kuma ke ci gaba da matsin lamba ko da bayyanawa al'umma cewa ta fa bayar, sai dai idan rijiya ce ta bayar guga ke ƙoƙarin ta hana. To haka zalika akwai zarge-zarge da yawa da ake yi wa waɗansu mukarraban gwamnan jihar Kano akan yadda aka yi rabon wato abinci na kayan tallafi daga wato gwamnatin tarayya a jihar, wanda muna sane cewa a Kano da ita ce wato jiha mafi yawan al'umma, wanda kuma in aka samu korafi daga irin wannan jiha to ba abin mamaki ba ne ba ƙwarai da gaske, duk da cewa wasu na korafin a yadda ake ba waɗansu ƙananan jihohi haka ake ba manyan wato daidai wa daida, wanda kuma ba haka ya kamata lissafin ya kasance ba. To amma daga ɓangaren gwamnati da waɗanda suka yi magana sun nuna cewa ai ko ita jam'iyyar APC ma mai mulki wanda ta tura wannan tallafi ta nuna cewa an saka hannuwa da yawa a cikin wannan shiri na rabo, ba wai a jam'iyya ɗaya ce za ta yi wannan aiki ba, ko ita jam'iyyar NNPP da take mulki a jihar Kano ko kuma jam'iyyar APC ko jam'iyyar PDP. A'a, an yi kwamiti ne inda aka sanyo wato hannuwa da yawa a cikin wannan rabo don a samu daidaito. Amma duk da haka dai, kamar yadda muka bayyana, wannan rabo ya bar baya da kura, domin al'umma da yawa suna kokawa, ciki har da ma wato kungiyoyi, wanda za mu tattauna da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin da suke da wannan korafi na cewa ana wato an yi ba daidai ba, har ma wasu sun yi barazanar maka a gwamnatin Kano ɗin a gaban kotu bisa ga yadda wato ta yi wannan rabo wanda aka ce ba na babu adalci a cikinsa. To za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci don jiran shigowar bakon namu, amma da zaran ya shigo kuma insha Allah za mu ci gaba da wato tsunduma cikin shirin don mu kalli duka ɓangarorin biyu ta yadda za mu gano watakila bakin zaren abin da ke faruwa a jihar ta Kano. Da fatan za a ci gaba da jimirin a wato sauraronmu, ba jimawa za mu yi ba, ga munan tafi, a dakace mu.
Sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Tarihi a Yau daga nan Kaftan TV Hausa. A yau mun yi waiwaye ne, wanda Hausawa kan ce adon tafiya, inda muka kawo muku tarihin nahiyar Afirka, amma a taƙaice, a cikin wani sabon shirin na Tarihi a Yau daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa. Nahiyar Afirka ita ce nahiya ta biyu mafi girma a duniya bayan nahiyar Asiya. Nahiyar Afirka ta mamaye kusan kashi 1 cikin 5 na ɗaukacin saman duniya. Nahiyar ta yi iyaka da yamma da tekun Atlantika, daga arewa kuma ta yi iyaka da tekun Mediterranean, a gabas da tekun Bahar Maliya da kuma tekun Indiya. A kudu kuma ta haɗe da ruwan tekun Atlantika na Indiyar. Nahiyar ta Afirka tana da faɗin murabba'in mil miliyan 11,724, wato kimanin kilomita miliyan 30,365,000. Sannan nahiyar na da nisan mil 5,000, kimanin kilomita 8,000 daga arewa zuwa kudu, kusan mil 4,600, wato kilomita 7,400 daga gabas zuwa yamma. Ƙarshen arewacin Afirka shi ne Algiran, kusa da El Bied na ƙasar Tunisia. Iyakar kudancinta shi ne Cape Agulhas ta Afirka ta Kudu, gabas mafi nisa zuwa Zafun, kusa da Cape Godfrey wajen Somaliya, kuma iyakar yammacinta shi ne Almadi a kan Cape Verde na ƙasar Senegal. A arewa maso gabas, yankin Sinai ya haɗe da Afirka da Asiya har zuwa lokacin da aka gina tashar Suez. Ba abin mamaki ba ne bakin tekun Afirka kilomita 18,950 ya fi na Turai wanda suke gajeru, domin kuwa akwai 'yan mashigai kaɗan daga manyan magudanan ruwa na duniya. A geɓar gaɓar tekun Afirka, da yawa tsibirai suna da alaƙa da nahiyar. Daga cikin waɗannan akwai Madagascar, ɗaya daga cikin tsibiran da suka fi girma a duniya, shi ne ya fi muhimmanci. Sauran ƙananan tsibiran sun haɗa da Seychelles da Socotra da sauran tsibiran da ke gabas, da Comoros da Mauritius da Reunion da sauran tsibiran da ke kudu maso gabas, St. Helena da Tristan da Cunha zuwa kudu maso yamma, da birnin Cape Verde, tsibiran Bijikos da Bioko da Sao Tome da Principe zuwa yamma, da Azores, da kuma tsibiran Madeira da Canary zuwa arewa maso yamma. Layin Equator ya raba nahiyar kusan gida biyu, ta yadda arewacin Afirka ke cikin yanki masu zafi, wanda ke iyaka da arewa, sannan a kudu da Tropic na Capricorn saboda cikar da yammacin Afirka ya yi. Yawancin yankin Afirka tana arewacin layin Equator. An ƙetare Afirka daga arewa zuwa kudu ta wurin Prime Minister, wato layin longitude, wanda ya wuce tazara kaɗan zuwa gabas da Accra na ƙasar Ghana. A zamanin da an ce Girkawa sun kira nahiyar da Libya, wanda Romawa kan kira ta Afirka, wataƙila daga Latin Africa wato rana, ko Afrike na Girkanci, wato inda babu sanyi. Sunan Afirka an fi amfani da shi a gaɓar tekun arewacin Afirka, wanda a zahiri ana ɗaukarsa a matsayin wani yanki na kudancin Turai. Romawa, waɗanda a wani lokaci suke mulkin gaɓar tekun arewacin Afirka, an kuma ce suna kiran yankin kudu da ƙauyukansu na Afriga ko kuma ƙasar Afrix, sunan al'ummar Berber a kudancin Carthage. Ana iya la'akari da dukkan Afirka a matsayin wani babban tudu mai tsawo da ke tasowa daga ƙunƙutar rairayin bakin teku, kuma ya ƙunshi tsaffin duwatsun kiristal. Sararin filaye ya fi girma a kudu maso gabas, kuma yana karkata zuwa arewa maso gabas. Gabaɗaya za a iya raba filaye zuwa yankin kudu maso gabas da yanki na arewa maso yamma. Yankin arewa maso yamma, wanda ya haɗa da Sahara wato hamada, da kuma yankin arewacin Afirka da aka fi sani da Maghreb, yana da yankuna biyu masu tsaunuka: tsaunin Atlas da ke arewa maso yammacin Afirka, waɗanda aka yi imanin cewa wani ɓangare ne na tsarin da ya mamaye kudancin Turai, kuma tsaunin Ahaggar na cikin Sahara. Yankin kudu maso gabashin tuddai ya haɗa da Filaton Habasha da Filaton Gabashin Afirka da kuma a gabashin Afirka ta Kudu. Yankin kudu maso gabashin tuddai ya haɗa da Filaton Habasha da Filaton Gabashin Afirka da kuma gabashin Afirka ta Kudu, inda gefen tudu ya faɗo ƙasa a cikin wani taɓo. Ɗaya daga.
To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To, da fatan za a gafarce mu bisa ga wannan jinkiri da tsaiko da muka samu, amma a daidai wannan lokaci bakon namu ya shigo ɗakin yada shirye-shirye namu, kuma yana tare da mu kai tsaye, da mu da ku kai tsaye, domin gabatar da wannan shiri. Kamar yadda na bayyana, a yau za mu yi duba ne akan abin da ya shafi rabon kayan tallafi da aka miƙa wa gwamnoni da suka hada da abinci da kuma takin zamani da makamantansu, wanda ake ci gaba da korafe-korafe akan wannan sako ya isa ko bai isa ba. Za mu kalli wasu jihohi, musamman jihar Kano, mu ga yadda wannan rabo ya bar baya da kura, inda ake ci gaba da wato tofa albarkacin baki. Bakon namu kuma a yau shine Honorable Musa Mujahid Zaitawa, wanda ba bako bane ba, ya saba shigowa cikin shirye-shirye namu, kuma shugaban ɗaya daga cikin ƙungiyoyin matasa ne na Arewa. Honorable Zaitawa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Umar.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan so dai mu fara shimfiɗa watakila kafin mu kai ga asalin gundarin korafin da na tabbata ƙungiyar kama tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke da korafi akan yadda wannan rabo yake gudana ko ya kasance a wasu wuraren. Amma tun farko, ya ka kalli tsarin maye gurbin tallafin man fetur da na rabawa al'umma irin waɗannan kayan?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kusan tun daga farin zaɓen shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da yawa kafafen yada labarai na talabishin na Turanci da na Hausa suna gayyata ta, kuma ina amsa gayyata ta domin fito da manufofin jam'iyyar APC da kuma yadda aka yi gwamnati a baya ta shekara 8, da kuma yadda aka samu wata ɗorawa daga wata gwamnatin ita ma ta APC, yadda ita ma yanzu ta shekara kusan 2, da kuma yadda kukan kuka buga rawa ta kafafen yada labarai na Turanci da Hausa, musamman wannan kafa ta Hausa wacce ta shafi matsalar 'yan Arewa, wanda kuma alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani kuma al'ummar Arewa suka sani, ni na jagoranci haɗakar jam'iyyu na maja wanda aka haɗu aka kafa APC, da kuma matasan Arewa na ƙungiyoyin 'yan kasuwa, na manoma, ƙungiyoyin ɗalibai, ƙungiyoyin masu ƙananan sana'o'i irin su shushaina, irin su masu shayi, irin masu acaɓa da adaidaita sahu, duk suna cikin wannan ƙungiya tawa ta haɗaka wacce suke bawa APC ƙuri'a, wanda kuma cikin ikon Allah tun daga gwamnatin Buhari ta shekara 8 zuwa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da aka zaɓe shi, da yadda six geopolitical zones muka yi riƙe da three geopolitical zones, North Central da North West da North East, wanda su ne suka bani dama muka zaɓi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da ƙuri'a 2,650,000 daga North West, ƙuri'a 1,800,000 daga North Central, ƙuri'a 1,670,000 daga North East, wanda ita ce ta tabbatar da zaɓensa a ƙuri'ar da aka samu miliyan 8. Sai zama cewa kudanci, arewa ta ba da ƙuri'a miliyan 5, kudanci miliyan 3.
Can duk kudanci suka ba da
Kaga kowane zone a kudanci miliyan 1 ɗaya bayar. Shi ne assumption ɗin da za ka yi, amma a South East ba a samu wannan adadin ƙuri'a ba, dole sai ka ɗora South West wannan ƙarfin ƙuri'a.
Wato in za a yi dai abin nan ɗin bai ɗaya shi
To, wannan ta kai kuma bayan an kafa wannan gwamnati, cikin ikon Allah mun sha tattaunawa da ku akan maganar subsidy da daga rantsar da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu aka bashi a rigingine, wanda a kasafin kuɗi da tsohuwar gwamnati ta yi ta Buhari ba su sa da subsidy ba. Kuma May 29 da aka yi hand over, muna cikin wannan kasafin kuɗi na akalla June, July, August, September, October, November, December, wata 7, wata 5 aka ci a cikin gwamnatin Buhari wanda babu subsidy. Wata bakwan nan, in abin da babu a cikin kasafin kuɗi, za ka yi kasafin kuɗi da babu?
A ba zai
A landing cost, a nan gidan talabishin na faɗa cewa da Turanci kuma ne kuka gayyace da Hausa, na ce landing cost na SMS shine kamar fetur 1250. Abinda na faɗa, mutane suka rinka kai da kai ma mun wannan Aka rinka cece ku ce.
Eh, ce hira. Sosai ko.
Yanzu a yau ɗin nan Dangote gashi ya faɗa.
Ta tabbata.
Ta tabbata, landing cost ɗin da na faɗa yanzu ya ma haura wannan. Amma abin da ƙalubale yake ciki shine marketers Intentionally aka lalata refinery din Najeriya, domin ita gaskiya dole sai mun faɗe ta.
Da gangan aka.
Wallahi lazim, ba kuma gwamnatin Asiwaju ba, gwamnatin PDP ita ta lalata refineries.
To amma me yasa kuke son komawa can baya ne in za a yi?
Ai tarihi, idan baka ɗauko tarihi ba, kai kanka da ba a samar da kai ba. Yanzu da ba dan Qur'ani ya ɗauko tarihi daga manzon Allah ba, ba za mu samu wannan ba. Bible tarihi ya ɗauko daga Jesus. Mu mun yarda da Annabi Isa, kuma duk abin da Allah ya faɗa cikin Qur'ani, la nabi ba'dahu kama bala ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ya faɗi cewa Annabi Isa zai dawo, kuma mun yarda da wannan domin So abin da nake buƙata mu al'umma su sani, idan ba a ɗauko tarihin daga inda aka fara ba, ba za a je inda aka je ba.
Haka ne. Na sani tarihi yana An kana magana PDP ta shekara 16.
To ai ita ta lalata, ta yi
Shugaba Buhari ya shekara 8 rabin 16 ɗin, amma bai gyara ko ɗaya ba.
Shi a matsayinsa na shugaba da ya ba kansa minista na mai, maimakon ya yi abubuwan da ya kamata iya gyara abubuwan, sai aka samu matsala. Da a ce ya gyara refineries din Najeriya, an yi creating modular refineries ko da ƙananan refineries ne, to za su yi production din man da zai ishi Najeriya. Domin yanzu abin da Dangote ajiye yake faɗa cewar yawan yanzu kamfaninsa na tatan mai shi zai determine ɗin lita miliyan nawa 'yan Najeriya suke buƙata every day, domin shi zai deciding factor. Amma yaƙin da yake tsakanin shi da NNPC shine ita kanta kamfanin NNPC akwai masu hannun jari na Turawa, ƙasashen Turawa a ciki, kuma ba za su yi da su yi asara ba akan yadda suka sai hannun jari na wannan.
Haka ne sosai.
Kuma majoratin man da suke fita da shi ake refining shine marketers ɗin mu suke zuwa su yi importing su kawo su siyar. Wannan yaƙin yanzu tsakanin importers ne da kuma Dangote, tun da refinery ɗinsa kaɗai ce take yanzu operating.
Haka ne.
So saboda haka ba za su yi da su su karye ba. Shi kadai ya zama shi yake control.
A ba za su
Shine yaƙin da 'yan Najeriya suke fama da shi. Idan dai Allah ya kaddara, kamar yadda muke bawa fada shugaban kasa shawara, kuma kullum muna ƙoƙarin mu fahimtar da 'yan Najeriya su gane kalubalen da yake kan shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da abubuwan da ya gada a gwamnatin baya ta Buhari, wacce kuma daga arewa aka zaɓe ta, kuma mu 'yan arewa, Buhari daga arewa yake. Shi kuma yanzu kalubalen da mutane ba su iya ganewa ba, akwai challenge na biyu da ya ƙara gada, shine cashless policy.
Haka ne.
Wannan cashless policy da aka zo aka dakatar da circulating na naira ba tare da mun shirya wannan ƙalubale ba, kawai Emefiele an yi amfani, wa'insu mutane outsiders sun yi amfani da shi, aka ce kawai an shut down na economic na Najeriya, wanda kuma shi ya haifar mana da wannan ciwon kan da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya gada, domin every economic shutdown is collapse of the economic.
Dare ɗaya kawai
Kuma abin da ya faru kenan. Ya za ka yi rehabilitation ɗinsa? Ya za ka yi kai providing into normal situation? It's going to be very difficult.
Zai yi wahala.
Zai zama da wahala, domin akwai dalilai guda biyu. An samu kalubalen cewar da yawa daga cikin masu arzikin Najeriya sun fi Najeriya kuɗi.
A sosai kuwa.
So tun da kuwa ita gwamnati yanzu ta dogara da a san mata kuɗi ne, to ƙalubale na biyu shine duk budget ɗin da ake na Najeriya, ya kamata in Najeriya su sani, ana yin sa ne based on crude oil exportation. A Najeriya muna da population over 200 million, amma man da ake fitarwa wanda zai riƙe ba a lissafi. OPEC ɗin da aka zo aka samu lokacin Barkindo, Allah ya ji kansa, yana chairman na OPEC, bai su yi balancing ɗin yadda mu exploration ɗinmu na export na man Najeriya da muke da population miliyan 200 zai zama an ba mu akalla miliyan 10 lita da za mu rinka fitar da shi. Sai aka ce 1.7 to 2.5 miliyan lita za a rinka fitarwa, bayan population ɗinmu kullum karuwa yake.
Haka ne.
Kuma demand karuwa yake, kuma dalar da ake bayarwa, wai ana cewa ana bawa Najeriya bashi daga IMF. Ya ilahi, muna da wannan arzikin.
To Honorable Zaitawa, wannan musaya da aka yi na cewa a madadin biyan tallafin man fetur a riƙa ba da tallafi ga al'ummar ƙasa, dabara ce?
Alhamdulillah, an zo wajen. Shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ne da kyakkyawan niyya domin a sauƙaƙa wa talakawa, domin kuɗaɗen wa'yancan elite ɗin su ake ginawa da shi.
Su waɗancan manyan mutane.
Kuma akwai corruption a ciki, domin shi ne matsalar da yanzu muke fama da ita. An samu rarar, ya ba wa gwamnoni rarar. Amma gwamnonin nan sun cinye kuɗin. Sannan ya ba da abinci da aka siya da kuɗin rarar, abincin nan sun ɓoye, sun hana talakawa. Na uku, ya ba da takin zamani, sun hana 'yan kasu manoma takin zamani. Ya ilahi, ina zai sa kansa? Ya ba da kuɗi na revenue allocation ga local government, wanda za a yi generating wannan kuɗaɗe ga talakawa a samu sauƙin rayuwa, daga kansila zuwa chairman na local government, gwamnati sun cinye kuɗin.
Gwamnonin nan sun ɗauki kafa sun tafi tu America, sun je sun yi investment a bankunan ƙasashen waje. Wani ya ilahi, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, muka gaya masa ya koma drawing board. A gidan nan na faɗa, na ce dole sai an kalli maganar revenue allocation da ake bawa state joint account na federation. Ya ɗauki ƙarar ƙorafin nan, muka rubuta takarda a rubuce, ya kai wa Supreme Court, ya ce a yi masa fassara. Suka yi judgment. Gwamnoni suka zura a guje, suka je lobbying a gabansa waya ƙara musu extension na wata 6.
Haka.
Idan akwai adalci, yau ya kamata wannan bai faru. Abin kunya da muka ɗauko muka taka gwamnonin nan burki, gwamnan Kaduna da kansa iya da sun confessing ɗin wannan matsalar kuskuren su.
Wannan gwamnan ne?
Gwamnan da kansa ya yarda akwai matsala kuma sun yarda za su gyara. Gwamnan Katsina ya ɗauki kuɗaɗen nan ya siyo motoci domin ya yaƙi problem ɗin da jihar Katsina take da shi.
Na tsaro.
Na tsaro. Ya yadda ya ɗauki kuɗaɗen nan ya aiki da local government chairman domin a warware matsalar. Ya gamsu da cewar insecurity da aka samu a Katsina matsalar poverty ce ita ta haifar da wannan. Mutane aka canja musu tunani saboda takurar rayuwa wanda gwamnatocin baya suka haifar. Amma ya za a iya tackling ɗin wannan situation? Su kuma wa'ancan mutanen su suka rinka fighting back against it. Aka yi taron security na arewa a jihar Katsina, kowa ya ga abin da gwamnan yayi, kuma Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Amma gwamnan jihar Kano, saboda yana da ubangida, shi kuma ubangidan nasa yana da ambition na zama takarar shugaban kasa a Najeriya, Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin bakin ciki, muna jan kunne tun azumi, aka samu sakataren gwamnati yaransa sun yi daka wawa akan kayan abincin da aka tura wa jihar Kano.
Yaran sakataren gwamnati?
Yaran sakataren gwamnati. Har case ɗin nan fa gwamna sai da ya maganta, yake cewa billahi azim, ya rantse da Alkur'ani, shi Abba Gida Gida, duk wanda aka samu ya saci ko da buhu guda ne sai ya cire shi daga gwamnati. Ya rantse da Alkur'ani sai ya hukunta shi. Ya rantse da girman Allah. Yanzu wanda ya saba wannan, Allah zai bar shi? Aka zo wannan magana, ya ce ya danka ta a hannun jami'an tsaro na gwamnatin jihar Kano, na jihar Kano, tsakanin police da DSS, su je su yi bincike. Labarin kamar an shuka dusa. Federal government ta ƙara ba da takin zamani tirela 200, wallahi azim aka neme shi ya bata. Aka zo tirela fa 200 wanda za a raba takin manoman jihar Kano. A daidai wannan gabar fada shugaban kasa ta ƙara cewa a gaggauta ƙara tirela 20 na shinkafa domin a raba wa talakawa metropolitan na jihar Kano. Abin bakin ciki,
shi ma ya narke.
Sai kawai aka ce wai an tsinta daidai wannan lokacin an taho da protest ɗin na End Bad Governance. Gwamna, mun yaƙi wannan tsari, ɗalibai sun fidda kansu, ƙungiyar manoma sun fidda kansu. Ni ne jagoranci wannan abu, kuma shaida ne, domin kun gayyace na yi program na turanci akan wannan. Kuma na zo da ƙungiyoyin ɗalibai na arewa gaba ɗaya, suka ce sun fidda kansu daga cikin wannan. Har sai da na matsa aka cire jihar Kano daga cikin list na jihohi. Tun ana magana 36 state ne za su yi protest, sai da ya dawo jiha bakwai. Ni kuma attacking din sponsors na ce is politically motivated.
Masu ɗaukar nauyi.
Za mu fito da waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan protest ɗin. Gaba ɗaya ajandar ba a yi ba a kudu ba, ba a yi a kudancin southwest, kudancin kudu ba, ba a kudancin arewa ba, sai a arewa gaba ɗaya, kuma a northwest. Nan ne munin da ya kai muni, domin akwai ajanda ta alalata mu. Daman northwest a nan aka yi diverting ɗin magana insecurity na kidnapping. Ana cikin yakar insurgency, shine ɓangaren da ya tafi a north east. Kawai sai aka wayi gari mun samu jihohin mutum daga Kebbi, Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, a guda bakwai biyu ne kawai Suke.
ke zaune lafiya.
Kano ce lafiya, sannan Jigawa ita kuma ana ɗan bantarata tana dagewa.
Jigawa.
Amma abin takaici, Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, ya kirawo taron 'yan jarida, ya ce yana gayyatar 'yan zanga-zanga, duk bayan ya ji jan kunnen da jami'an tsaro.
Ba gayyatar su.
Gayyatar su shi Magana ce fa, mu ba tsoron kowa.
to ya danganta To amma abin da Amma abin da yake in har sun fito Ya ce su zo, zai zai yi jawabi.
Dole mu faɗi gaskiya. Shi ya gayyace su, wallahi azim ya ce su zo. To ai tun da kace mai neman kuka ne ka jefe shi da kashin kaji, fashewa zai da kuka. Ya gayyace su, Ya ce su zo jihar Kano zai karɓe su.
So nan kalmar ba ta yi daidai ba.
Ai ita ce ta haifar da wannan kone-konen da aka yi a jihar Kano, aka dakawa talakawa wawa. Amma ajandar ba a nan fa take ba. Ajandar da wayannan mutane suka zo da ita, akwai cibiyar da Professor Ɗanbatta, executive director na NCC, ya kawo jihar Kano a nan Audu Bako Secretariat. Akalla za ta bawa matasanmu sama da mutum miliyan 2 horo akan harkar cyber security, information and technology, sannan engineering and communication. Duk wata 6 za a riƙa Aka je duk kayan da na Northwest, jiha bakwai suna wajen nan, aka daka musu wawa.
Aka je aka lalata wannan.
Kuma daman shine ajanda, aka ragargaza wajen.
To amma wannan zargi ne da
Ba zargi ba ne, abin da ya tabbata ne an aikata. Wa'annan mutanen hatta kotuna suka je suka ɗebi
Eh, Honorable Zaitawa, bari ka dan baka dama ka dan sha ruwa. Eh, bari ka sha ruwa, in muka dawo sai ka dora akai, sai mu dora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa ta fara ɗaukar zafi, wato tare da Honorable Mujahid Zaitawa akan dai batun wato wannan rabon tallafi da ma zanga-zangar da wataƙila ta haddasa wato cece kuce ita ma da dama a baya. Amma yanzu za mu dan numfasa ne kaɗan, idan muka dawo shirin zai ci gaba. Kada ku matsa daga akwatin talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Muna tare da Honorable Musa Mujahid Zaita, wanda shugaban ƙungiyar matasa ce ta Arewa, wanda ko muke duba wannan batu na rabon tallafi da gwamnatin tarayya ke ba gwamnoni a jihohi. Honorable Zaitawa, barkamu da dawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
To wa alaikum salam. Ka ɗauki zafi ɗazu sosai da sosai, amma mu sake tafiya dai cikin jihar Kano ɗin. Kun yi ƙara ga hukumar EFCC da ICPC, me yayi zafi har da wato an ce matsalar da duk ta taso ya kamata a warware ta da ruwan sanyi?
To abin takaici ne, gwamnati ce suka ce mu gwamnatin APC a baya ta yi sata, ta yi ɓanna. Suka rinka bin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da bita da ƙulli, ɓarawo, ya yi kaza, ya yi kaza. Sun kai shi ƙara kotu, sai an bincike shi, sai an tume shi.
To ayi in maka ne, tunda su ma suna
Sai aka buge da ragaya. Ai mai laya ne, mai gidan gilas ne ce ai wasan jifa. Saboda haka da muka ga ɓannar da ake ta yawa, wallahi ba mu wasa ne ba, taka birki muka yi, muka ce wannan palliative a fito a raba wa talakawa. Amma da zanga-zangan nan ta bayyana, sai Allah ya kaddara ashe bakin da maƙotan da suke unguwar Hausawa Tukuntawa nan gidan chief of staff, sai suka ga ana shiga da kayan abinci ana ɓoyewa, su kuma suna fama da yunwa. Kawai da zanga-zanga ta zo, sai suka balle gidan shi chief of staff.
Suka kwashi.
Suka kwashi kayan abinci, suka je suka ci abincinsu.
To, sun yi daidai?
Ai gwanda da suka yi haka, amma tonon asirin dokar da ta ba da wannan dama bata ce wani makarrabin gwamnati ya je ya ɓoye kayan abincin da ba ci aka raba talaka.
Ɓoyewa ne ko ajiyewa?
Ai Zargi ya tabbata.
Akwai bambanci.
Shi yanzu ikirarin da yake akan cewar Shi wai islamiyya ce.
Ajiya aka yi.
Akwai islamiyya da take boarding? Na farko, doka ta bashi dama ma a bashi kasansa cewa aka yi a raba talakawa. A baya fa da aka ba su kuɗi su raba wa mata da mutane talakawa, sai suka kirawo mata gidan gwamnati, aka ce an yi mutum 5,000 5,000, 50,000 50,000 za a rinka ba duk wata, naira 50,000 50,000, mutum 50,000. Duk local government zai ba da mutum dubu dubu. Idan matan suka je suka karɓo 50,000 ɗin, aka yi showcasing, sai kawai a wani yana nan a gefe sai ƙwace 45,000, sai ba musu 5,000. Kafafen yada labarai aka yi ta surutu da wannan, amma gwamnati bata hukunta wanda suka aikata wannan ba. Shi ma sakataren gwamnati da aka kama yaransa ba hukunta su ba, kuma suna kan mukamansa, shi ma yana kan mukamansa. Shi kuma chief staff da zargi yake nema ya tabbata a kansa, sai ba kawai ya fito wai shi barazana mu zai tsoratar.
Me ya ce?
Sai ya ce wai sai muka je muka kai kara EFCC, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, domin ta zo ta binciki wannan zargin da ake masa. A kafin drama da aka shirya, kawai sai turo anti-corruption Muhuyi Magaji ya je wai ya kai ziyara gidan, sai ya ce ai kurkura guda biyu ya gani da bakin sa ya faɗa.
Keke NAPEP.
Keke NAPEP guda biyu, akalla dai kaga buhu 200 kenan, domin tana ɗaukar buhu 100. Sai aka ce wai buhu 200 kawai aka gani, buhun kirkura guda biyu. Sai kuma labari ya ƙara canjawa, sai aka ce ai wannan shinkafar da aka gani almajirai ne wanda yake koyarwa su aka ajiyewa, ake ba su abincin safe, rana da dare. Saboda haka daga nan sai ƙungiya ce an raba wa islamiyoyi a labarin da gwamnati ta bayar.
Shi Shugaban ƙungiyar yaƙi da rashawa ta jihar Kano.
Yawa, shi sai na shiga rediyo sai na ce ba haka ba ne. Da na ga abin ya zama drama, sai na ɗauki korafin sai na kai wa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Abuja ta ƙasa. Kafin su zo, na sanar a kafafen yaɗa labarai inda aka yi kuskure kenan. Suna shigowa Kano kawai, shi kuma sai je yanko court order, wai ya nemi kotun jihar Kano da ta hana a binciki ɓarawo.
Ta dakatar A'a, ta hana da ya bincike shi.
To ai kalmar
A'a, eh, to zargi ne, yawa.
To amma sai ya zama cewa yana neman probing ɗin kansa.
To mu barta a zargi din.
Tun da kai ne ake zargin ka, in kana da gaskiya sai ka bari a zo a binciken. Idan babu gaskiya, ai babu wanda ya sai kama ka.
To amma gwamnatin tarayya ta adawa ce kar
Ita fa hukumar nan ba kotu tsaya ka ji. Ni kuma sai na rubuta takarda take, na kai wa korafin gaban sakataren gwamnati, na kai wa chief of staff na SGF, na kai wa national security advisor, na ɗauki takarda na kai wa national party chairman, na ɗauka na kai chief of staff na fada shugaban ƙasa akan ga korafi da nake. Take makarraban gwamnati suka haɗu suka ce to rubuta takarda, tunda alhaki na ne na kula da wannan ƙuri'a ta al'umma da suka zaɓi gwamnatin APC. In take rubuta takarda an kai wa hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata, tunda shi yana ƙarƙashin ta kuma yana aiki. Na rubuta takarda a gaban masu faɗa da ruwa da tsaki a gwamnatin APC, ba wanda zaka cire a ciki, duk da sanin su.
To amma ba a yi komai ba.
Shi ne dalilin da ya sa shugabanta na ƙasa gaba ɗaya ya tattaki ya je har Kano, ya je ya gana da kotun da aka mika wancan korafi na hana bincike akan wannan. A aikin da ya gudanar, ya samu matsala ta wani kamfani da iyalin jagoran Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso suke amfani da shi, wanda ake kira Novomed. Aka samu badakalar naira miliyan 10 10 da suke cirewa duk wata da ikirarin ana siyan magani, wanda kuma is a fraud, yana gaban hukuma yanzu. A cikin wannan sai suke so su yi remitting din 160 million, aka kama wannan kuɗi. Aka dawo Accountant General, shi ma kuma akwai transaction na illegal da ake da wani kamfani kazo na zo, Global Bureau de Change, ana karɓe kuɗaɗen mutanen jihar Kano ana turawa, ana canja da su into dollars da wani mai duniya, shi ma akalla 2.3 billion.
Ana zuwa.
Wanda aka fara na matakin farko kafin a zo bincike akan kuɗaɗe da kantomomi suka cire 5 km miliyan 500 har yanzu ba a zo kansa ba akan kantomomin riko, wanda shine barazanar da take kan da kaga gwamnan ya yi gaggawa ya ce ya dakatar da su, ya cire, ya rushe su, domin badakalar wannan kuɗaɗe tana kan gwamnatin a yanzu haka ba a zo bincike a kanta ba.
Kantomomi na ƙananan ƙananan hukuma. Amma ya ce bai sani ba.
Dakata ka ji mana, ai akan na Novomed ne ya ce bai sani ba.
Oho.
Wannan da ake bincike na miliyan 10 10 su ne gwamna ya ce bai san da su ba. Shine sai suka yi sacrifice ɗin daraktoci, su kuma daraktoci sai suka ce laifin kantomomi ne, domin kuɗin asusun local government ne ake cira. Su kuma da aka kama ciyaman guda ɗaya na Rimin Gado, sai ya faɗi cewa daga majalisa ne ake ba su, ake karɓar umarni a sahale musu. Su kuma 'yan majalisa suka gaya wa gwamna gaskiya, su fa ba laifinsu ba ne ba, kuma za su je gayyatar da ICPC ta yi musu su ɗauki laifin da ba nasu ba su ɗora kansu. Wanda suka aikata laifi su ta shafa.
To amma Honorable Zaita, me yasa siyasar ku ta Kano take bambanta da sauran?
Abin da yake faruwa, idan ka zo ka ce kai akan kana da gaskiya, to ya kamata a ganka akan gaskiya. Bannar da gwamnatin jihar Kano ta yi a cikin shekara ɗaya ya fi bannar da suke zargin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ta shekara 8. Yanzu akan wannan da muka rubuta wa gwamnatin tarayya wannan korafi, take ta kafa kwamiti, ta kira wa mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa, Sanata Barau Jibrin Maliya, ta ce ga abinci saboda damuwar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mutanen Arewa, Northwest, kuma ya san guraya da suka bashi miliyan 2,700,000 will never be neglected, ba za yi wasa da ita ba. Ya sa a kafa kwamiti wanda zai ƙara ɗaukar wannan abinci ya je ya raba wa talakawan wannan waje da takin zamani irin wanda duk sun cinye gwamnonin nan, mafi kalilin ne wanda suka raba. Amma abin da ya sa muke so na Kanan ne ya fi zama adawa, domin ɓannar da suka ƙara gadarwa da talakan jihar Kano, an zo an rushe kasuwanni, sun kai kotu 'yan kasuwar, kuma wata gwamnati ce fa ta bayar suka rushe wannan kasuwannin, kuma suka ƙi biya. Kotu ta ce a biya biliyan 33 diya na rushe rushen da suka yi, suka ƙi biya. Suka zo masarautun da aka yi don farfado da masarautu na gargajiya, suka zo suka rushe guda biyar. Wannan duk ba mu da time ɗin da za mu tattauna. Suka ce an yi ɗin ma, suka ce sun ƙara creating ɗin wani sarkin kuma sun ɗora. Kotu ta hana, suka ce a contempt na court, har sarkin ya zo yake naɗa hakimai da kansa. Yau abun kunya, abun takaici, ba wani basarake duk Najeriya da yake respecting ɗinsa hatta yanzu zuwa da
To amma wannan da yake magana ce tana kotu, kowa yana ganin gwamna na gani yana da hurumin ya taba masarautu kamar
Ai rushewar da iri ba bisa ka'ida ba, bai bi hanyoyin ka'ida ba.
Amma an bi ka'ida wajen gina su
Duk hanyar da ya kamata abu ta ka'ida an bi.
Amma wajen rushe su
Rushe su ba a bi ka'ida ba. Saboda haka matsalolin kullum gwamnatin rushewa take. Yanzu abin takaici, university Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samar a jihar Kano, amma gwai gwamna ya kawai ya sa bakin gilas ya ce ya soke wannan university, ya mai da Sa'adatu Rimi College. Take Sanata Barau Jibrin ya tafi wajen shugaban kasa a dar, wallahi al'azim bai fito ba sai da aka mai da Kano FCE University. Saboda haka mu ci gaban Kano muke buƙata, amma kullum abin takaici Kano ce take koma baya.
Su baya suke
Kullum su sai dai a koma old version, wanda da fa waya ake fama da ita analog. Ci gaba ya zo, aka ce GSM, aka koma digital system.
To amma
Yanzu sai ka ce a koma manual, ba zai yi ba.
To amma me yasa Zaita ba kwa son ku faɗi kuma alkhairin da gwamnati?
Ina alkhairin da aka yi? Babu ci gaban da aka kawo Kano, kullum baya take koma, domin shi jagoran yana da wani hidden agenda na takarar shugaban kasa. Kan ka sani fa ya shiga ya sha lemo Coca Cola, ice APC tana shirya new version of Boko Haram a Nigeria, a Kano, a Nigeria fa, wanda is treason maganganun da yi. Na garza ya kotu, na ce a gaggauta kama shi, a hukunta shi, domin nobody is above the law.
Cin amana ƙasa? Eh, to amma me me kalaman nasa, me zafin su a ciki?
Amma daga ƙarshe- Me hujjarsa na faɗa ya shiga boundary na security? Yanzu fa kwanan nan, abin takaici, abin kunya, abin takaici, ana raba wannan shinkafar ga Northwest, jiha bakwai, ya fito ya yi kirari ya ce wai Kano kaɗai aka cire, bayan ministocin Northwest duk sun halarci Kano, an yi launching ɗin wannan abinci a jihar Kano da za a yi flag off, shine wajen gwaji na ƙaddamarwa. Amma ya fito don ya bawa kansa kariya, ya bawa Abba gwamnatinsa kariya, sai fito ya ce Kano ce aka cire. Na shiga na ce ba gaskiya ya faɗa ba, abin da aka yi na jihohi ne guda bakwai, amma ya siyasantar da shi. Shi kullum sai ya rigima da federal government domin ya samu credit.
Yanzu dai daga ƙarshe abin da nake so in sanar da al'ummar jihar Kano, yanzu sun kai ni ƙara kotu.
Yawa, saboda lokaci yana ta hararan Sun kai ka ƙara.
Domin ni da nake cewa a bincike su domin a tabbata an koma daidai, sun kai ni kotu. Kotu ma tana ikirarin yin barazana a kaina, domin in an barazana gare ni zan zama silent. Ba su iya gane ni dan A rufe min baki, a firgita na tsoratar da ni.
Ana so a rufe ma baki.
Wai yau barawo ko wanda ake zargi ya fi wanda wakilin talakawa gata, saboda wata irin dimokuraɗiyya ta mulkin kama karya ta fir'aunanci ake a jihar Kano. Wallahi ba zan ji tsoron kowa ba, ko zan tafi prison ba abin tsoro ba ne a tare da ni. Iyaye ni jikan Nasiru Sawaba ne.
Tun da ka san kana da gaskiya.
Kar su manta ni jikan Nasiru Sawaba ne, kuma gadar siyasa ne. Kakanninmu Wallahi ba su san tsoro ba, ballantana ne.
Ba su san tsoro ba.
Ba wani ɗa da zan ji tsoro akan wannan abu na haƙƙin talakawa da suka cinye kuma suka ƙi, kuma su ce wai suna neman kwaba da shari'a domin ta ba su kariya ka a tome su. Yanzu dai shari'a tana hannun ICPC, kuma sun kai karar, sun hada a cikin korafin karar za a zauna a 26 ga wata.
Na wannan watan.
Eh, sun hada da ni da ICPC da kungiyata ta matasan Arewa ta maja gaba ɗaya ta APC, sannan da shugaban hukumar DSS da kwamishinan 'yan sanda da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, gaba ɗaya mu da civil defense, duk gaba ɗaya sun tarkace gwamnatin.
An kai ƙarar.
Sun kai ƙarar mu, kuma wai da zumman za a ɗaure mu saboda mun zo mun ce a yi daidai, a fito da abincin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayar a raba wa talakawa. Wannan fa shine kawai kuɗaɗen da aka ce a sai masu ƙana'an sana'o'i, mata da marayu da talakawa da suke fama da yunwa, kuɗin subsidy ba. Shine dalilin da yasa muka ce dole yau majalisa ta zauna ta gaggawa zama ta yi ƙudirin nan ta kammala shi na local government autonomy. Yanzu haka suna can suna zaune a kansa. Wallahi sai an tabbatar da shi, hatta zaɓen da aka zo jihar Kano a yanzu kuma Supreme Court za mu mika, kuma ni ne nake jagoranta. In sun san wata ba san wata ba. Wai chairman, wai kansek chairman fa yanzu gwamnati ta sa ya sa farashin kansila sai ya sai kujerarsa miliyan 5.
Eh, haka.
Chairman na local government sai ya siya miliyan 10. To albashin kansila 150,000, shekara 3 miliyan 4,500,000. Nawa ya kashe a kamfen? Kaga asara zai irga mutumin da yake karkara wanda gonarsa ba ta kai miliyan 2 ba. Mun muka na samu haɗa alaƙa da ƙungiyoyin SDP, APP, suka je suka kai ƙara, jam'iyya guda uku suka kai ƙara. Na kuma kai ƙara INEC. INEC ta ce miƙa su wa jam'iyyar da ta yi wa rajista su, tun da mutanensu ba za su iya siyan wannan fam ɗin ba, su kai ƙara. Da suka kai ƙara, sai kawai ga ciyaman ɗin INEC ɗin ya ƙi bin dokar kotu, ya ce ya rage miliyan 1 ga kansiloli, ya rage miliyan 1 ga ciyamomi. Sai ka ce cinikin goro. Yanzu magana ake, mun je mun kai korafi ga hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma Amnesty International da International Human Rights su zo su sa ido akan ana nema a legalizing din, a halatta cin hanci da rashawa a cikin demokuraɗiyya a jihar Kano. Wanda zaɓen local government ɗin nan clearly yanzu ka ce wai shugaban jam'iyya na ƙasa za ka hana shi ya ci zaɓen ciyaman na local government ɗinsa da kansila na deputy senate president. Wannan clearly ya kamata mutanen jihar Kano su sani. A ce ba zai iya kawo kansila ba, ba zai iya kawo ciyaman ba, za su cinye biyu. To billahi azim, duk wani makarrabi, muna da ministoci a jihar Kano, muna da 'yan majalisun tarayya, muna da 'yan majalisun jiha, wallahi kowa sai ya kawo local government ɗinsa domin assignment ɗin da muka bayar kenan. APC, wallahi azim, shi shugaban hukumar zaɓe ya kamata ya sani lalacewar APC bata kai a ce deputy senate president zai rasa chairman ɗin local government ɗinsa.
Amma ai ba a yi zaɓen ba.
Ai abin da suke so su rubuta zaɓen ne. Kuma akan wannan an yi Ta gaskiya a jihar
To wannan zargi ne, wannan zargi ne. To in dai har ƙuri'u sun bawa APC, me zai hana?
Ai anaki ake so yi. Shi shugaban hukumar zaɓe farfesa ne, amma iliminsa bai masa rana ba akan wannan farashin da yake so ya halatta haramun. Abin da suke so, tunda an ce local government autonomy zai zo, to su hana talakawa su shiga su mallaki yadda za su juya, sai dai iyayen gida su dora su sai fom domin 'ya'yansu.
To rana dai ba ta ƙarya.
Yanzu gashi nan sai rana ake ta, duk gudowa suke ta. Duk wanda ka sani a Kwankwasiya gudowa yake, yana cewa Barau Jibrin ya karɓe shi. Yanzu Barau Jibrin kasuwar ta buɗe gaba ɗaya da kai garsun advisors har mai shugaban haraji, shugaban haraji, hukumar haraji Dambo na jihar Kano ya aje mukaminsa.
su. Allah ya nuna mana lokacin kuma mu ga Ya dawo APC.
Ya dawo APC.
To Zaitawa, za mu ga yadda zaɓen zai gudana idan Allah ya nuna mana, amma dai muna fata duk wanda ya ci a tabbatar masa Allah ya tabbatar Allah ya tabbatar da wanda ya ci, Allah ya sa a bashi.
INEC ce za ta INEC ce da dar Allah yanzu za mu gaggawa za mu dakatar kotu kuma tana a Federal High Court aka shiga
Masu kallon mu duka duka anan za mu dasa aya a madadin bakon namu, wato Honorable Musa a Mujahid Zaitawa, wanda shugaban ƙungiyar haɗakar matasa ce ta jam'iyyar APC ta arewacin Najeriya, wanda muka tattauna akan wannan batu kamar yadda kuka gani.
Amin, amin.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin Mr. Capacity wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin su duka, ni Umar Gombe da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.